Malamai sun fusata kan fitowa Kirista a cikin shirin fim, yaya hukuncinsu yake da wanda ya fito ɗin da kuma fa'idar yin fim ɗin. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da tsokacin malamai game da halaccin fitowa Kirista a cikin shirin fim. Wannan dambantuwar tambayar ta sake dawowa ne bayan wani fim da ake haskawa mai dogon zango, wato Jamilun Jidda. Inda fim ɗin ya fara shan suka ba daga ɓangaren Kiristan ba, ba ga Musulman ba. Inda wasu Kiristan suke ganin an tauye musu addininsu ne, ta ya za ana nuna addininsu ba wani abu ba ne. Inda har wani fasto sai da ya ce, inda a ce su ne suka yi wannan fim ɗin suna nuna ƙasƙancin addinin Musulunci, da yanzu ba a zauna lafiya ba. Amma da yake su suna da haƙuri, shiru kake ji. Inda a gefen Musulmai kuma suke ta tura malaman su tambaya, me hukuncin musulmin da ya yarda ya fito a matsayin Kirista a cikin shirin fim? Inda yanzu za ku ji matsayin Sheikh Daurawa da kuma Dr. Bashir Aliyu, inda ba su goyi bayan hakan ba. Bara ku ji matsayar tasu, amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Wanda ya ce, malamai, hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim? Wannan ai yana da hatsari, saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000, aka kira malamai su fatawa kan fim. Da muka duba malaman duniya, sai muka fitar da abubuwa guda takwas, ba na mantawa a lokaci. Abu na farko, ba a wasa da Allah kwata-kwata. Ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A Kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka, har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba, ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne, kamar su wajen a Ɗuru Sina inda aka wa Annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba kwata-kwata, musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Ba da za a nuna wani a ce ga mala'ika, ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai, kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo Annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wanda siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi ba ne. Shi yasa
Su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin musulunci. Ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sharuwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su wasan kwaikwayo a ba su wulaƙantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo. Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Da haka idan har suka yi irin wannan, da haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta ya zaka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, lokacin ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne.
To kun dai ji matsayar malamai game da fitowa Kirista a cikin shirin fim. To Allah ya sa mu dace ya kuma sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.